Yanzu zan garzaya na tafi domin ɗauko jigo babba, shugaba abun koyi, mai iya shugabanci, mai ilimi da amfani da hankali, wato Comrade Gali Basaf, shi ne shugabanmu na wannan tafiya ta Kwankwasiya Reporters. Duk wani abu da kuka ga muna yi da shirye-shirye da yada labarai da tabbatar da gaskiya a kafafen yada labaranmu na Facebook da kuke gani, wato wannan shugaba namu, jajirtaccen shugaba, shi yake ba mu umarni, yake sa mu a hanya domin gabatarwa, domin yadawa, domin al'umma su ga abin da yake wakana a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Wato kuma Gali Basa shi ne zai yi jawabi tare da godiya, tare da yin jawabin ainihin ita kanta Kwankwasiya Reporters, wece ce ita, da kuma murna na cikin shekararmu 4 da kafuwa da za a gabatar a wannan jiha ko kuma ake gabatarwa a halin yanzu. Kamar Gali Basa, fasihi yaro mai jini a jika, bismillah.
Kwankwasiya! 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 Ban ji ba fa. Kwankwasiya! Kwankwasiya! Najeriya! Najeriya! Kano! Kano! Kwankwasiya Reporters! Kwankwasiya Reporters! Alhamdulillah, alhamdulillah. Deputy gwamna na jihar Kano fa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma ubanmu, jagora, sannan kuma ciyaman wannan taro, mai girma deputy gwamna insha Allah, kuma da Aminu Abdulsalam Gwarzo, masu girma babban jagora na Kwankwasiya na jihar Kaduna, wato Alhaji Kabir Bebeji, Hajiya Nana Sarari, a spokesperson na mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf, Honorable Sunusi Bature da Tofa, Hajiya Bilkisu Ƙofar Ruwa, a Dr. Zahraddeen Getso, mai girma Sanusi Oscar Kokotu, Kwankwason Kano, Al'atuwar Agwai, wato Agwai ɗin Kwankwasiya. Masu girma a excellent, a shi ma akwai babban jagora. Mai girma na minista, jagora shi ma Kwankwasiya, mai girma a Honorable Tijjani Gandu, da dukkanin sauran celebrities da suka taru a wannan guri, da dukkanin ragowar jagorori na Kwankwasiya a jihar Kaduna, shugaban Kwankwasiya Reporters na jihar Kaduna, Honorable Sani Sa'id Altukuri, da dukkanin shugabannin Kwankwasiya Reporters na jihar Kaduna, masu girma manya-manyan baki da suka samu halartar wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan yi amfani da wannan dama da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan guri. Bisa ikonsa ne da iyawarsa ya muka kasance a haka. An yi magana ta kai saboda babu lokaci. Ita dai Kwankwasiya Reporters ƙungiya ce ta matasa, matasa yan kishin ƙasa waɗanda suke ta fafutukar ganin cewa an kafa shugabanci na gari a Najeriya. Da muka yi tunani, muka yi bincike, sai muka gano cewa tsarin Kwankwasiya, tsarin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ne a tabbatar da shugabanci na gari domin talaka ya samu walwala, talaka ya samu jin daɗi. Kamar yadda kuka aikace aikacen da jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake, wannan abu shi ne ɗauki hankalin mu muka wannan ƙungiya, wato Kwankwasiya Reporters. A taƙaice, an kafa Kwankwasiya Reporters a 20 ga watan Nuwamba a 2015, wanda muka zauna muka fara kafa ta a jihar Kano. Daga jihar Kano a cikin shekarar 2016 muka buɗe ta zuwa arewacin Najeriya. Zuwa 2017 muka mai da ita ta zagaye dukkanin Najeriya. So wannan shi ne a taƙaice a tarihin Kwankwasiya Reporters. Kaɗan daga cikin nasarorin da Kwankwasiya Reporters muka samu shi ne mun samu damar haɗe kan ƙabilu daban-daban na Najeriya a cikin tuta guda ɗaya. Kamar yadda za ku gani a nan ma, akwai ƙabilu iri daban-daban na Najeriya, duka suna wannan guri a dalilin Kwankwasiya Reporters. Bayan wannan, mun samu damar kafa structure a dukkanin faɗin Najeriya, wato babu jihar da za ka ji babu Kwankwasiya.
Reporters. Kaɗan daga cikin shaidar wannan abu shine mafi akasarin ƙarfin wannan program da kuke gani, Kwankwasiya Reporters ta jihar Kaduna ita ce ta shirya wannan abu. Bayan wannan kuma mun samu damar cewa shigo da mutane daban-daban waɗanda da ba sa cikin Kwankwasiya, waɗansu ma ba ruwansu da siyasa, amma da muka zagaya, muka yi mobilizing, muka gaya musu cewa ga abin da Kwankwasiya take, ga Kwankwasiya take, yanzu haka sun kasance suna cikin Kwankwasiya. Waɗannan suna daga cikin kaɗan daga cikin a nasarori da muka samu. A ƙarshe kuma, a yanzu haka babban nasarar da muka samu ita ce mun samu nasarar kafa kamfani na yaɗa labarai, wato Kwankwasiya Reporters. A yanzu haka Kwankwasiya Reporters Online TV ta fara aiki, sannan akwai Kwankwasiya Reporters Newspaper, wanda yana ɗaya daga cikin program da muka shirya a wannan guri za a ƙaddamar da su su fara aiki. Saboda haka muna godiya ga dukkanin membobi na Kwankwasiya Reporters da suke a dukkanin faɗin Najeriya, wato ƙoƙarinsu da tallafawarsu da gudunmawarsu ne sa Kwankwasiya Reporters ta kawo haka. Next, abin da kuma muka saka a gaba shine za mu ci gaba da gwagwarmaya daga nan har kowane lokaci ne, da izinin layi, cikin yarda Allah sai mun tabbatar da cewa duka Najeriya Kwankwasiya kawai ake magana. Ba ma Najeriya ba, har waɗansu ƙasashe na yammacin Afirka. Insha Allah za mu yi ƙoƙari kafin nan, kafin zuwa 2023, mu tabbatar da cewa Kwankwasiya ta ratsa wannan guri. A ƙarshe ina so na yi amfani da wannan dama da sanar da mutane cewa menene dalilin da ya sa muka shirya wannan award. Dalilin da ya sa muka shirya wannan award shi ne waɗannan fasihan mutane, wato masu ba da gudunmawa ta fannin harkokin wasan Hausa da kuma waƙe-waƙe ko kuma wallafa waƙoƙi, a mutane ne masu daraja, kamar yadda jagora Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake faɗa. Dukkaninsu kowanne Allah ya masa baiwa ta mutane, basira, suka haƙura suka yadda ba wani abu ake ba su ba, ba komai ake musu ba, amma suka amince suka ce suna ba wa Kwankwasiya gudunmawa. Waɗannan mutane sun cancanci yabo. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya samu da cewa ya kamata a ƙara musu ƙwarin gwiwa, ba don komai ba saboda lallai sun cika jarumai. Shi yasa muka yanke hukunci cewa za mu yi wannan award. Kuma muna sanar da al'umma cewa wannan award da muka fara kashi na farko ne. Duk waɗanda sunansu bai fito ba kuma waɗanda ba mu ba su ba, muna ba su haƙuri cewa akwai gaba. Banda su ma akwai ɓangarori, rukunoni rukunoni na al'umma da muka ɗauka. Akwai 'yan kasuwa mun ɗauka, su ma za mu yi insha Allah. Akwai 'yan takarkaru, akwai mata, akwai dattijai da dukkanin matasa 'yan social media, su ma muna nan tafi insha Allah. Duk wanda yake ba da gudunmawa a cikin Kwankwasiya, da izinin layi za mu ba shi wannan aure. Saboda haka muna godiya ga al'umma. A taƙaice zan dakata a wannan guri. Assalamu alaikum.
A jawabi kenan a Comrade Abdullahi Gali Basa.